Ki gode wa Allah ma da yasa aka kama shi dumu-dumu bai halaka.
Assalamu alaikum jama'a, barkanmu da warhaka. Tashar Al-Rahuz na miƙo saƙon godiyarta ga masu kallon fina-finanta, waƙoƙi, series, drama da dai sauransu.
Allah ne ya rufa mana asiri da kika ba mu shawarar cewa mu tafi da Samira. In ba da haka ba da yanzu Alhaji ya kashe ni.
Sannan tana sanar da ku cewa za ta ci gaba da sakar muku shirin nan nata mai dogon zango, shirin nan nata na Aikatau da Ruwan Bagaja zai ci gaba da zuwa muku ta manhajarta da ke Play Store.
Ina kyautata zaton ma shi ya sace Lantana. Sace Lantana? Shi ya kashe ta dai. Za ki ce shi ya kashe Lantana.
Ku dai ku sauke manhajarta domin ci gaba da kallon shirin da ma wasu sababbin shirye-shiryenmu.
Wallahi da na sani da ban yi ba, wannan abu ya zame min jaraba a rayuwa. Kai, Allah
Mun gode.
Allah.
Domin samun ingantattun fina-finan Hausa da kuma waƙoƙi, ku danna subscribe. Sannan kuma ku danna ƙararrawa domin sanar da ku sababbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Mun gode da kallon tashar Al-Rahuz.
A wannan zamani na ƙyale-ƙyalen duniya masu ɗaukar hankali, kama daga kan kayan ado, sabbin birane gami da dogayen gadodin zamani, ba kowa zai iya rayuwa babu ido ba.
Ka yi haƙuri, insha Allah.
Ba mutunci.
Wallahi na fi ƙarfin ku a ne moɗa ta bule ni.
Ouch.
Allah ya maka abin da ka yi min. Allah kai ma ya tona maka asiri yadda ka tona min asiri yau.
Ina da gidana, ina da gidan haya, ina da gidan giya, ina da gidan karuwai. Asiri na ba zai taɓa tonuwa.
Ikram! Gani a gaban ki ko ba kya gani ne?
A'a, kin gano na nan gashi ya riƙe taki.
Ka ji rashin sani ta faɗo daga sama ta zarce rijiya. Falalu A. Ɗorayi ke gabatar da Tsammani.
Oyoyo, sweetheart.
Dakata mana siya, kamata mu riƙa baya baya da junanmu saboda sharrin shaidan ko?
Kai ka san shi dan ni ban san shi dan ba.
Kai da ka samu wacce ma za ta yi hogin ɗinka a warta fa za ka yi. Ya take ƙoƙari maka hogin kana wani zuƙewa.
Sai Allah yana gani.
Gaskiya mu dan kana da matsala sosai.
Kai fa ka tana cewa ba na da ba ne.
Tsammani.
Shi so da ƙauna ba sai da fatar baki ake faɗarsa ba, da jiki ma ana iya nuna kuma a fahimce shi.
Na nemi shawarar ka ne? Ko na saka ka a cikin maganar da muke?
Dan matso in gaya maka.
Allah.
Tsammani daga kamfanin Makera Film Productions. Tsammani. Wani ya soki dan Allah, wani kuma ya soki dan suraki. Wasu su yi maka mugun kallo, wasu kuma su aibata ƙoƙarinka, wasu su yi maka ƙazafi game da ƙoƙarin yi maka baƙin fenti. Tsammani. Tsammani.
Ba ni da wani nufaka ko wani mugun nufi akan wannan. Okay. Waccan fa karatu kake koya mata? Dama ajin naki na masu gadi ne? Kike daddagawa mutane ka kina mutane rashin kunya ko? Abbas. Rabu da ita. Zo nan, zo nan, zo nan, zo nan, zo nan. Yanzu wannan da ka aje ta a cikin
Shirin Hajiya Fatima Beza. Tsammani.
Owe, no be you are the take no, but now you are one no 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 no. Sisi Ferrari yo. Very sweet. Very nice.
Sai ka ce 'ya'yan arna?
Kai, kai. Gaskiya ni bana son kina faɗin haka. Saboda Allah da Annabi, dududu a watan nan sau nawa na je party? Dududu sau 13 fa na je party fa.
Baka da hankali.
Haka muke ɗauka mana.
Haka ake ɗauka tutu ban wani.
Ma haɗu a lahira da kai.
Ka ci banza. Kai da zaka mutu arewa, ni zai mutu a Enugu. Na za gani a lahira.
Tsammani, shiryawa Sani Bello na Muduka, ba da umarni Falalu A. Ɗorayi. Tsammani.
Yaushe ka fara aje mata a gidanka?
Amma dai kin san ba halina ba ne ko?
Kakkare na min hankali, kakkare na min waya. Akwai abu ma mai saurin canzawa a duniya irin ɗan adam?
Gaskiya ne babu, dan na ga alama ce da daddare.
Dakata da Allah.
Film Production presents Wata Malama.
Rukun sakainan kashin da kika yi wa rayuwata ya ishe na ka, dole ki ajiye aikin nan da kike.
Na shiga uku. Wani aikin zan ajiye?
Ki sami na ofis.
To sun ce ba sa ji. Shi ne je na ɗauko wannan saboda su ji sosai. More especially ma wannan kurman Mustapha.
Wata Malama, starring the Prince of Kano, Adam A. Zango. Wata Malama.
Ina son aiki na yanzu fiye da komai a rayuwata a yanzu.
Kina so ki ce min da ni?
Kada ka yi wa zance na tawili. Wai me ka dogara da shi ne? Saboda ina ƙarƙashin inuwar aurenka kake so ka taka ni? Wallahi, wallahi sai ka yi nadama rayuwarka. Sai ka yi kuka da idanunka. Sai ka roke ni yafiya a lokacin da ba zan iya yafe maka. Sai ka nemi gudunmuwata a lokacin da ba zan iya maka komai.
Wata Malama. Showered with fatherly love, a girl goes astray. What happens afterwards? Find out in Wata Malama.
Wani irin nadama zan yi wanda ya wuce auren ki? Kin san me bambancin musulmi da kafiri? Sallah. Haka manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce.
Kai, lalle ma wannan yaro ka ɓaro aiki.
Wallahi ba abin da zai sa in bar aiki sai dai duk abin da zai faru.
Duk abin da zai faru ya faru.
Kwarai kuwa.
Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam was born by Girma, Queen Halimatu Sadiya. Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam migrated from Mecca to Medina.
Wallahi ba abin da zai hana ni sai dai ko rashin lafiya ko mutuwa.
Wata Malama, produced by Tijani Abdullahi Asasi and directed by Pan A. Dori. When love is lost, the human mind goes astray. Wata Malama.
Duk waɗannan abubuwan da ke faɗa sai dai su ƙare a kanki.
Wata Malama, coming soon.
Ló jẹ́ sọ pé ìtọ́jọba wọn jẹ́.
Olùdàbò.
Ba wani dọ̀bálẹ̀.
Nawa nawa ake sai da dabarar tura shi kasuwa ya zo da shi yanzu?
Dabala kasaniya. Gaisuwa ne za ka yi na Yorubawa.
Doya da manja.
Ina zuwa gwiwata, gwiwata. Dan Allah dan Annabi ku ba shi yarinyar nan.
Ba za mu baka ba.
Wallahi shekara ta 40 da ubansa.
Rukun tsini nuna wa juna yatsa.
Mambo.
Mambo.
Kafin mu ce ki gurbana gaban ku. Sai ku gaya masa ba za mu ba ku ba.
Makauniyar soyayya. Doya da manja.
Solfi, solfi za
A solfi za a yi? To bismillah.
Kai dariya mana Balarabe.
To. Haka ne.
Bambancin ra'ayi da ke ci a tsakanin al'adu a cikin ƙayataccen fim ɗin na irinsa na farko. Doya da manja, shirin kamfanin MJ Video Palace.
Ọkàn rẹ balẹ̀ lọ ní sùúrù.
Akwai wata yarinya kyakkyawa ta makale mu. Uban ta ba ƙarami soja bane, babba ne, Captain Douglas.
Doya da manja, akwai lakatar hanci a tsakanin mabambantan al'adu.
Ni gaba ɗaya harkar Bahaushe ba na so kawai.
Kai sai biyar biyar.
Ni sai biyar biyar, ba ruwa na da wata Bahaushe.
To ashe ba ruwan ka da wannan kenan.
Wa?
Ga ta gwata ka.
Harkar magana kwaila
ko ba kwaila wace, amma dai ba wuya ce ko.
Doya da manja.
Ẹ máa rí nǹkan tẹ́ máa tó máa ṣẹlẹ̀.
Láì ṣe é pé igi ló jókòó sí àárín.
Zan ga yadda za a yi rigimar nan, na san dai ba za ku ɗaura ma kanku aure ba.
Sirri ne na farko da Yarubawa ne gaskiya suke yin wasan fim a tare da 'yan wansu Hausawa.
Gẹ́gẹ́ ló ṣe wà lọ́dọ̀ ẹbí àwọn ìyá ìyàwó àti ẹbí àwọn ọkọ máa fẹsẹ̀ rájọ́ ń sìn.
Doya da manja.
Tunda mu baki ne ki dan shiga mota ki raka mu mana.
Kí lẹ sọ? Ọlọ́run ò ní jẹ́.
Doya da manja. Doya da manja.
Bàbá náà.
Nazir Adam Salihi ya tsara labarin Doya da Manja.
Yàrá
An ce an baka sinasi mataki kan.
No.
Ɗan sandan Najeriya yanzu ba.
Wanda ya shirya Umar Mai Jalingo, Doya da Manja.
Mo ń pè yín lẹ́rẹ̀, kí ló ṣe fún yín?
Da ke ba ka je ka duba nan. Na sha ja masa kunni kar ya auri yau.
Tarbiyya biyu.
Doya da Manja.
Park, park, daga ina?
Ciyawar da kai ke za mu shiga gidan mai martaba sarkin.
Fito, fito. Mu je. Wannan akwatin fa.
Ah, wallahi ranka dai ba komai a ciki.
Me yake faruwa ne?
Akwatin dai akwai matsala, amma dai kuma me akwai 30,000 a guri na za mu iya daidaita.
Alhaji.
Doya da Manja, Falalu A. Ɗorayi kuma ya ba da umarni.
Salamu alaikum wa rahmatullahi. Assalamu alaikum wa rahmatullahi. Rabana la tasigi kulubana, la tasigi kulubana, la tasigi kulubana. Bada isadetana wa hablana min laduka rahmatan innaka antal wahhab.
Burin duniya na ganni a tare da kai. So da ta ce burin zuciya ta shiga bargo har jijiya, alkawari dama na riƙa mai sona ba zan bar ta.
Kai, me ya kaka nan wajen? Wa ma tukun ya gaya maka ina nan wajen? Na roƙi Allah ko an farki kai ya sake haɗa ni da kai, me ya kawo ka wajena?
To Allah bai karɓa addu'ar ki ba. Tawa addu'ar aka karɓa. Domin tun ranar da na barki nake fatan Ubangiji Allah ya sake haɗa ni da ke.
To me za ka idan ka haɗu da ni?
Akwai maganar da nake so in shaida miki wanda ban shaida miki ba a lokacin da na barki.
Me kenan wannan?
Saudat, ina son ki. Na kamu da son ki. Tun ranar da na fara ganin ki kwanta min a raina. Ina roƙonki da ki amince ki karɓi soyayyata, ki bani dama in zama mijinki.
Soyayya. Kai me ka fahimta a soyayya? Ka taɓa ganin an haɗa soyayya tsakanin abu mai kyau da mara kyau? Ko ba ka taɓa ganin an haɗa soyayya tsakanin ƙarya da gaskiya? Ka taɓa ganin an haɗa soyayya tsakanin zalunci da adalci?
Soyayya ba ta taɓa kulluwa tsakanin waɗannan abubuwan da kika lissafo ba. Idan kuma ni ke dangantawa da wannan mummunan al'amarin, to ki janye maganarki, domin ba mutumin da kika sani a baya ba ne a gabanki. Dan yanzu na zama mutumin kirki.
Kana tsammanin dan ka saci kuɗin babana ka dawo min da su sai in kalle ka a matsayin mutumin kirki? To sauran kuma mutanen da ka saci kuɗin su kuma fa me zaka ce musu? Bayan Allah salihai sun ce gwara ka haɗu da Allah tsakaninka da kai da shi da laifi guda 70 da a ce ka haɗu da shi da laifi guda ɗaya tsakaninka da bawansa. Sannan annabi ya gargaɗe mu da cewa duk tsokar da aka gina ta da haramun to wuta ce ta fi cancanta da wannan tsokar. Kar ka ƙara zuwa wajena da batun soyayya, kar ka sake zuwa inda nake. Saboda ka riga ka gina tsokar jikinka da haramun, tufafin da kake sanye da shi shi ma haramun ne, sannan inda kake kwana kake tashi shi ma haramun ne. Ba zan yadda in haɗa rayuwata da taka ba. Sannan kuma kai nesa da ni, kar ka sake zuwa inda nake.
A iya sani na, duk iyakacin girman zunubin da mutum ya aikata wa Ubangijinsa, idan ya roƙe shi zai gafarta masa. Domin Allah yana son mutanen da suke aikata laifi kuma suke tuba a gare shi. Me yasa kira ki riga guduna bayan na gaya miki cewa na yi nadama akan abin da na aikata?
Kuma na tuba wa Ubangijina.
Ni ban ce Allah ba zai yafe maka ba. Ni wace ce da zan shiga tsakanin bawa da ubangijinsa? Amma ina son ka sani Allah ba zai taɓa yafe maka wannan laifukan naka ba har sai ka koma baya ka je ka nemi gafara gun waɗanda ka zalunta.
To yanzu me ya kamata na yi?
So nake ka koma ka je ka roƙi gafara gun waɗanda ka zalunta ko kuma ka maida musu dukiyar da ka ɗauka a wajensu.
A iyakacin mutanen da na san na yi wa fashi da makami, akwai masu nema na ruwa a jallo, kuma tabbas idan na koma gare su suka gani za su iya hallaka ni.
Hakan dai shi ya fi maka sauƙi da a ce ka ba hakkin mutane a kanka su ba su yafe maka tafi lahira da shi.
Shikenan. Zan je in neme su, ko da hakan zai sa in rasa rayuwata. Na yi wannan alkawarin. A iya tsawon rayuwar da muka yi da ku ta harkar sace-sace da fashi da makami, kai ne ya kasance na hannun dama na, kuma ya kasan irin hada-hadar da muka yi gabaki ɗaya.
Haka ne.
Shin za ka iya tuna mutane nawa muka yi wa fashi da makami muka karɓi kuɗinsu da kuma waɗanda muka tsoratar?
To da yake duk sace-sacen da muka yi a gidaje muka yi shi, ina ganin zan iya tuna iya adadin gidajen da muka shiga muka masa fashi.
To ina so ka lissafo min su gabaki ɗaya.
Oga, to me yasa kake so ka sani? Bayan abu ne da ya riga da ya faru ya wuce tuni.
Gaskiya ne ya wuce, amma yana nan a rubuce. Mu kaɗai za mu iya kankare shi tun muna da damar da za mu iya yi. Kawai ka rubuto mu, ina da abin da zan yi da su.
Bugun zuciya ta so da ke ji tausayina, silar shiriya ta so da ta sake a zuciya ya zauna.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam. Dan nan goro za a baka ne?
Ba abin da ya kawo ni wajen ki ba kenan.
Me ya kawo ka?
Kuɗin ki na dawo miki da su.
Kuɗi kuma ɗan nan?
Za ki iya tuna wasu lokuta da suka wuce da wasu barayi suka shigo gidanki suka yi miki fashi da makami?
Tsinannu. Allah ya lalata rayuwarsu. Allah ya bi min kadina. Na tuna ƙwarai kuwa.
To ni ne shugaban tawagarsu. Ga kuɗin ki nan na dawo miki da su, kuma ina roƙon yafiya daga gare ki.
Kuɗi kuma? Yaro daga sai kake? Kana nufin nan duk kuɗi ne?
Ƙwarai da gaske Hajiya.
Allah. Allah na gode maka. Ikon Allah. Yanzu nan duk kuɗi ne.
Ƙwarai Hajiya.
Daɗi ya zo, kai wahala ta ƙare.
Na gode Hajiya.
Allah yafe maka. Dukan ku na yafe muku.
A takaddun kadarori ne ga baki ɗaya, gidaje da kuma filaye. Su ma ina so ka je ka saka su a kasuwa duk ka saida su.
Okay. Ya magana motoci?
Ba an kawo maka ba?
Eh, duka suna wurin mu.
Da takaddun su?
Eh.
To ba sai ka kasa su a wajen saida motoci ba. Na fi buƙatan kuɗin, saboda haka kaɗan karyar da su kawai a saida su.
Okay. Ala ya da haka ne zai mu yi da shi.
To shikenan. Allah ya ba da sa'a.
Ehe.
Hello? Ya dai?
Labari da dumi sa. Ko ka san cewa inyamurin nan ya gama sai da kadarorin Nabil kaf ya haɗa masa, kuma yau ɗin nan zai kai masa?
A haba.
To ya kamata mu je mu kwashi rabonmu. Amma na kira Garba ya ce mun mu haɗa gidansa.
To shikenan, mu haɗa gidan Garba.
Allah ya dawo da kuɗin ka.
Kai!
Dan uwana.
Amma kai uwan mu ɗaya uban mu ɗaya da kai.
Allah ya dawo da kuɗin ka.
Amin, amin, amin.
Allah ya dawo da kuɗin ka.
Amin, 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 amin.
Bawan Allah.
Amma kai dan uwana ne.
Gaskiya ne.
Wallahi kai dan uwana ne. Ka je ka tambaye mamanka, ka ce da mamanka da mamana ya suke.
Allah ya dawo da kuɗin ka.
Amin, amin.
To ya kamata ba wani abu ko?
Na To Allah saka da alheri. Allah saka da alheri. Allah saka da alheri. In Allah da kuɗa sun dawo, na maka alƙawarin miliyan 1.
Miliyan 1?
Miliyan 1. Amin, amin, amin. Na gode ba. Na gode. Master brother. Master brother. Na gode ba. Na gode.
Allah ya dawo da su to. Amma dan fashi ya kwashe ma har ka ce kuɗi za su dawo.
Eh, ƙwarai da gaske.
To gani. Ni duk abin da ke rayuwa ta yanzu magana ta kuɗi. Ka zo ka min kuɗi ne, ka zo ka taimaka min a samu kuɗi na.
Gaskiya ne. Magana kuɗin naka ne ma ya kawo ni.
Kai?
Kwarai kuwa.
Kamar ya bawa Allah. To suna ina?
Na san za ka yi mamaki idan na ce maka mu ne barayin da muka zo muka yi maka fashi da makami muka ɗauke maka.
Kai ne?
Kar ka kira kowa, idan ba haka ba za ka rasa kuɗinka.
Na shiru, na shiru, na suke.
Ga kuɗinka nan a baya.
Ayo Allah.
Ka yarda da gaske nake?
Har sabuwar naira 20 ga tana a sama sabuwa. Allah na gode, Allah saka maka da alheri. Wallahi dama abin da yasa nake wannan haukan talauci ne kawai. Saboda in na tsaya yanda nake ba kuɗin kuma mutane za su fara yi jiba ta. Allah ya maka albarka.
Ina roƙonka kuma da ka yafe mu.
A ni baka ban komai ba. Baka da mutum ka ajiya banki ban yi ga dama ajiya. Ai ni kamar na baka ajiya ne da ka damar da su. Allah ya maka albarka.
To amin.
Allah ya maka albarka.
Komai da sannadi Saudat ce silar shiriyata.
Bismillah, zauna mana.
Na gode honorable.
Faɗi taimakon da ka zo nema.
To, honorable, taimakon da na zo nema gaskiya yana da matuƙar wahala, sai ka daure.
Abin da zan iya shi nake yi. Ka faɗi abin da ka zo yi, wanda zan iya in duba in gani.
Honorable, za ka iya tuna wata 4 da suka wuce akwai barayi da suka shigo gidanka suka yi maka fashin naira miliyan 2 kuɗin albashi da aka baka ajiya kafin ka baiwa ma'aikata?
Wannan magana ai na riga na gama da su. Tuntuni na faɗa ma malami na kawai ya sa an gama da su, ya gaya min sun yi haɗarin mota sun mutu. Wannan magana ai ya riga ya wuce. Ka faɗi abin da ka zo nema.
To yanzu honorable, idan na faɗa maka cewa waɗannan barayin suna nan da ransu ba su mutu ba, za ka iya amincewa da magana ta?
Malami na kuma yi mun ƙarya? Bari in gaya maka, malami na fa shahararren malami ne, ba zai taɓa faɗa mun ƙarya ba.
To ina ɗaya daga cikin waɗannan barayin da suka zo suka yi maka fashin naira miliyan 2. Hasali ma ni ne shugaban tawagar.
Malam, bari in gaya maka, malami na gaya mun barayin nan sun yi accident sun mutu. Yaya yanzu zaka zo a gabana ka gaya mun cewa kana ɗaya daga cikin barayin nan? Kai, karkare nan hankali. Ni zaka zo ka shirga ƙarya?
Ban zo nan don in yi maka ƙarya ba. Na zo ne don in roƙe ka afuwa ka yafe mu.
Kai, kai, ina. To amma malam zai mun ƙarya?
Saboda baka dogara da Allah ba. Dan da ka dogara ga Allah, da duk wannan abun ya wuce tuntuna a zuciyarka. Mu ma da kake ganin mu gabaki ɗayan mu, Allah ne ya shirye mu. Shi yasa muke bin mutanen da muka zalunta muka karɓa masu kuɗin su muke maida masu kuɗaɗen su.
Yawwa, alhamdulillah, yanzu ka kawo mana kuɗin ne?
Honorable, ba ni da abin da zan iya biyan ka da shi, saboda ni ma na rasa komai. Gidajena, motocina da sauran kadarorina gabaki ɗaya na saida su na biya waɗansu daga cikin waɗanda muka zalunta. Kai kaɗai ne na zo domin in baka haƙuri saboda ba ni da abin da zan biya ka.
Zancen banza. To dama ka san baka da kuɗin da zaka kawo min, shine zaka zo ka samun kwaɗayi?
Zuwa na yi maka amfani honorable, tunda yanzu ka san cewa malamin ka maƙaryaci ne.
Ito, zancen ka akwai. To amma dai yanzu shi zaka kawo min kuɗi na?
Gaskiya honorable, babu rana, ba zan maka ƙarya ba, dan ba ni da komai.
Aikin banza, aikin wofi. Ni ba zan iya yafe naira miliyan 2 ba. Don haka ka je duk inda za ka nemo kuɗi kamar yadda ka kawo kanka haka ka kawo min kuɗi na, ina nan ina jiran ka.
To, Shikenan Honorable, zan kokarta in gani. Na gode.
Um,
Sanadinta ne yanzu na zan mutum mai nagarta.
A yanzu na yi nasarar komawa da mutane hakkinsu. Waɗanda na samu na ba su kuɗaɗensu, wasu kuma a cikinsu ba ni da abin da zan iya biyan su da shi. So na ba su haƙuri, na nemi gafarar su yafe mu, kuma sun yafe mu. Yanzu babu hakkin kowa a kaina.
Na yi maka murna saboda ka yi nasara, kai mai arziki ne yanzu.
Ya za ki ce min mai arziki kuma bayan na gaya miki halin da nake ciki a yanzu?
Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya tambayi sahabbansa sai ce, kun san waye matalauci ranar gobe alkiyama? Suka ce, ya Rasulullahi, ba su sani ba. Ya ce, to wanda zai taho da ayyukan alkhairinsa a ma'auninsa a ciki, sannan kuma ya tashi ba komai. Saboda duk wanda ya cuta a duniya, a ranar za a maida mishi abin da ya cuta. Da ladan nan nasa da shi za a dinga ɗauka ana ba wa mutanen da ya cuta a duniya. Idan kuma ladan shi ya ƙare ba a gama biyan su ba, sai a dubo zunubinsu mafi girma a lafta mishi. Kaga kuwa idan baka cuci kowa ba, baka zalunci kowa ba, kaga ai kai mai arziki ne.
Haka ne. Na gode.
To yanzu ina rayuwarka za ta juya?
Gaskiya ban san da rayuwata za ta juya ba. Amma dai abin da na sani, zan je in nemi abin da zan dogara da kaina. Zan nemi aikin da zan riƙa neman halaliyata komai wahalarsa.
Ka je ka nemi abin da za ka rufa wa kanka asiri, saboda ba dole sai ka tara arziki mai yawa ba, kuma ba sai ka ɗaura wa kanka abin da ba za ka iya ba. Duk abin da ka samu za ka iya rufa wa kanka asiri daidai gwargwado har ka dawo ainihin rayuwanka na mutumin kirki.
Haka ne. To amma yanzu a magana soyayya.
Salamu alaikum.
Amin wa alaikumus salam. Barka da yau.
Barka dai. Ya aikin ka tafi wajen aikin fasa dutsen kenan. Kana wajen aikin fasa dutsen ne?